Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na waiwayen labaran mako na yau 1 ga watan Disamba shekarar 2019 tare da ni Awwal Hassan Fage ta wannan tasha tamu mai farin jini, wato White Blood Multimedia. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta ce mutane biyar sun rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata sanadiyar wani hatsari da ya afku a jiya Asabar akan titin Lagos zuwa Ibadan. Shugaban hukumar reshen jihar Ogun, Mr. Clement Oladele ne ya tabbatar da hakan a safiyar yau Lahadi yayin da yake zantawa da manema labarai kan al'amarin a garin Ota da ke jihar. Ya ce hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:10 na daren jiya a daidai shataletalen Danko da ke Shagamu. Yana mai cewa wata mota ƙirar Toyota Hiace ce da ke tsaka da gudu a hanyar inda kanta ya ƙwace wa matuƙin ya je daki wani gini. Mr. Oladele ya kuma ce hatsarin ya ritsa da mutane 14 da ke cikin motar, waɗanda suka haɗar da maza 10 da mata huɗu. Kuma ya ƙara da cewa musabbabin abin da ke yawan haddasa haɗura a kan hanyar su ne yadda wasu direbobin ke nuna cewa lallai sai sun wuce motar da ke gabansu wajen yin gudun wuce sa'a da suke yi yayin tuƙi. Haka kuma ya ja hankalin fasinjoji da su riƙa gargaɗar direbobi yayin da suke cikin motarsu da su rage yawan gudu a kan manyan titunan ƙasar nan, domin ta hakan ne za a rage yawan samun haɗura da ke aukuwa. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta ceto wasu mutane 20 da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka sace a harin da suka kai babban gida da ke ƙaramar hukumar Tarmuwan jihar Yobe. Jami'in yaɗa labaran rundunar, Kanal Aminu Ilyasu ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ta cikin sanarwar ya ce, wasu 'yan Boko Haram sun kai hari babban gida da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa ta jihar Yobe a ranar 27 ga watan Nuwamba, inda suka shiga yankin da motocin yaƙi har ma suka kashe sojoji da ke aiki a yankin. Sai dai jami'an soji na rundunar Operation Lafiya Dole tare da gudunmawar mayaƙan sojin sama sun yi artabu da 'yan Boko Haram ɗin na tsawon sa'a guda, inda jami'an sojin suka samu nasara a kansu bayan da suka tsere daga maɓoyarsu. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa rundunar sojin ta samu nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan tada ƙayar bayan tare da ƙwato makamin roka guda ɗaya, kuma tuni zaman lafiya ya samu a yankin. Haka kuma yayin farmakin da rundunar sojin ta kai ta samu nasarar kuɓutar da mutane 20 da suka haɗar da wani likita mai suna Musa Bulama da wani ma'aikacin jinya Malam Gana Yalwa da Malam Bala Musa, direban motar ɗaukar marasa lafiya tare da motar da yake tuƙawa mallakar hukumar lafiya matakin farko ta jihar Yobe. Sanarwar ta ƙara da cewa sauran mutanen da jami'an suka kuɓutar sun haɗar da Malam Adamu Madugu da Tukur Abdulkarim da Malam Ibrahim Suleiman da wasu sauran mutane 14 masu shekaru daga 13 zuwa 16. Daga jihar Zamfara kuwa, Majalisar Dokokin Jihar ta soke dokar fanshon tsofaffin gwamnoni da mataimakansu da ta ba su damar riƙa karɓar kuɗaɗen fansho da alawus-alawus. Mai magana da yawun Majalisar Dokokin Jihar Mustapha Jafar ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa baya ga gwamnonin da mataimakansu an kuma soke har da dokar baiwa shugabannin majalisar da mataimakansu irin wannan fansho. Jaridar intanet ta Solace Base ta ruwaito cewa hakan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan fitar wata takarda da tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari ya rubuta wa gwamnatin jihar yana buƙatar da ta biya shi alawus ɗinsa na wata-wata, inda duk wata yake karɓar naira miliyan 10. Ta cikin takardar dai, tsohon gwamnan ya bayyana cewa an ɗauki tsawon watanni ba tare da an biya shi kuɗin ba.
Da yake gabatar da ƙudurin a Talatar da ta gabata, shugaban majalisar dokokin Faruk Dusara ya buƙaci 'yan majalisar da su yi gaggawar sahale dokar tare da maye gurbin kuɗaɗen da kuɗin fanshon tsofaffin ma'aikata da ba a biya sa'o'in da suke bi ba. Shugaban masu rinjaye na majalisar ya kuma bayyana cewa tsofaffin shugabannin na karɓar fiye da naira miliyan 700 duk shekara, inda ya ce a halin yanzu jihar ba ta da kuɗin da za ta iya ci gaba da biya. Da yake goyon bayan ƙudurin, ɗan majalisa Tukur Birnin Tudu daga Bakura ya bayyana cewa yana goyon bayan dokar domin yin hakan yana da matuƙar muhimmanci. Bayan kammala tattaunawa kan ƙudurin ne kuma shugaban majalisar dokokin ta jihar Zamfara Nasiru Magarya ya umarci akawun majalisar da ya sanya a yi wa dokar karatu na ɗaya da na biyu. Bayan kuma yi wa dokar karatu na uku ne majalisar ta kafa kwamitin da ya miƙa wa gwamnan jihar Bello Matawalle ƙudurin domin ya sanya mata hannu ta zama doka, in ji mai magana da yawun majalisar. Jam'iyyar APC shiyar jihar Zamfara ta yaba gwamnatin jihar ƙarshen mulkin gwamna Muhammad Bello Matawalle bisa soke dokar baiwa tsofaffin gwamnonin jihar da mataimakansu da kuma tsofaffin shugabannin majalisar dokokin jihar da mataimakansu kuɗaɗen fansho. Jaridar intanet ta Legit ta ruwaito cewa jam'iyyar ta bayyana hakan ne ta bakin mataimakin shugabanta na yankin Zamfara ta Tsakiya, Malam Sani Gwamna. Malam Sani Gwamna ya furta hakan ne yayin da yake tattaunawa da manema labarai a wata ganawa da jigajigan jam'iyyar a Gusau, babban birnin jihar. Haka kuma ya buƙaci gwamnatin da ta yi amfani da kuɗaɗen wajen yin ayyukan jin daɗin al'ummar jihar. Da yake jawabi kan lamarin tsaron jihar, Malam Sani Gwamna ya bayyana cewa wasu 'yan siyasar jihar na yin amfani da 'yan bindiga wajen cimma manufarsu ta siyasa. Shirin waiwayen labaran mako kuke saurara daga wannan tasha mai farin jini ta White Blood Multimedia. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar cafke wani direban da ya kashe jami'in Karota kuma ya gudu. Jami'an da ke aiki a sashen kankace kwabo, wato Operation Puff Adder ne dai suka samu nasarar kame mutumin wanda a kwanakin baya ya take wani jami'in hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota mai suna Tijjani Adamu mai shekaru 27, inda kuma ya tsere bayan da ya bata kansa da mota. Jaridar Solace Base ta ruwaito cewa direban ya yi sanadiyar mutuwar jami'in na Karota Tijjani Adamu a mahaɗar Eldorado da ke Airport Road yayin da jami'in ke ƙoƙarin kwance lambar motar a ranar 29 ga watan Oktoban da ya gabata. Da yake gabatar da tambayoyi da aka naɗa ga direban, kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa wanda ake zargin mai suna Alkasim Hussein ɗan shekaru 27 wanda mazaunin yankin unguwa uku ne, an kama shi a maɓoyarsa da ke unguwar Farm Center a Kano. Haka kuma ya ƙara da cewa jami'an na Operation Puff Adder a ƙarƙashin jagorancin shugaban ofishin 'yan sanda na Bompai SP Daniel Este Ama sun kuma gano motar da ya kaɗe marigayin da ita ƙirar Peugeot 307 ɗauke da ɗaya lambar a jikinta. Da yake ba da amsa ga rundunar 'yan sandan, wanda ake zargin ya amsa cewa shine ya take shi da motar amma ba da sanin sa ya hakan ba. Haka kuma ya ƙara da cewa motar ba tasa bace, shi bakanike ne, mai ita ne ba shi gyaranta, kuma bai sanar da shi cewa ya aikata laifi ba. Hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ta yaba da irin namijin ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi na cafke matashin nan Alkasim Husaini wanda ya yi sanadiyar mutuwar jami'in hukumar mai suna Tijjani Adamu wanda ya rasa ransa a sanadiyar takashi da mota ta yi a kwanakin baya. Yaban ya biyo bayan ƙoƙarin da rundunar 'yan sandan ta yi na cafke wanda ake zargin, kamar yadda kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar, inda ya ce sun kama shi ne a mafakarsa da ke Farm Center a cikin garin Kano. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta Karota Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa fitar. Hukumar ta Karota ta kuma ce rundunar 'yan sandan ta ce za ta gurfanar da shi a gaban kotu da zarar ta kammala bincike domin ya fuskanci tuhuma. Haka kuma shugaban na Karota ya ja hankalin al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an su haɗin kai domin su ci gaba da samun nasarar gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta tanada.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta samu nasarar kame matan da ke jefar da jariran da suka haifa gabanin yin aure. Rundunar 'yan sandan ta ce ta yi wannan hoɓɓasa ne a yunƙurinta na magance yawaitar jefar da jarirai sabbin haihuwa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a wata zantawarsa da wakiliyar White Blood Aisha Shehu Kabara. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa ko a cikin makon da muka yi bankwana da shi sun samu nasarar cafke wata matashiya bayan ta jefar da jaririn da ta haifa da 'yan kwanaki. Ya kuma ce sun samu ƙorafi ne daga al'umma, don haka ne suka tsananta bincike har suka samu nasarar cafke ta da waɗanda suke da hannu wajen jefar da jaririn. Haka kuma ya ƙara da cewa ko a ranar Alhamis ɗin mako 2 da ta gabata an tsinci wani jariri sabuwar haihuwa a unguwar Sabon Gari da ake zargin irin waɗannan mata ne suka jefar da shi. Daga jihar Kogi kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana sunan ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki Smart Adeyemi a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen kujerar sanata mai wakiltar Kogi ta Yamma a majalisar dattawa. Ɗan takarar na jam'iyyar APC dai ya doke abokin karawarsa na jam'iyyar hamayya ta PDP kuma sanata mai ci Dino Melaye, wanda ke rufa masa baya tare da sauran abokan karawar nasu. Hukumar ta INEC ta sanar da cewa Smart Adeyemi na jam'iyyar APC ya samu adadin ƙuri'u 88,373, sai Sanata Dino Melaye na jam'iyyar PDP da ke biye masa baya da ya samu ƙuri'u 62,133, sai kuma na ukunsu Ambasada Rufus Aiyenigba na jam'iyyar SDP da ya samu ƙuri'u 659. Jaridar Solace Base ta ruwaito cewa Smart Adeyemi dai ya samu wani nasara ne a zagaye na biyu na zaɓen wanda aka gudanar a jiya Asabar 30 ga watan Nuwamba, kasancewar zaɓen da aka gudanar a ranar 16 daga watan da ya gabata na Nuwamba bai kammala ba kamar yadda hukumar ta INEC ta bayyana shi a waccan rana. Waiwayen labaran makon kenan na wannan mako tare da ni Awal Hassan Fage. Kuna iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, YouTube, Instagram da Twitter, dukkaninsu a White Blood Multimedia, ko kuma ku lalube mu ta shafinmu na intanet www.whitebloodmultimedia.com domin ci gaba da kasancewa da labaranmu. Awal Hassan Fage nake cewa mu kasance lafiya.